An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta sanar da ɗaukar ɗan wasan tsakiyar Ingila Jude Bellingham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund a mako mai zuwa, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa Manuel Ugarte bai yanke shawarar ƙarshe kan makomarsa ba tukunna. An bayyana cewa nan da kwanaki masu zuwa ne za a yi sabon zagayen tattaunawa akan makomarsa. Haka zalika an bayyana cewa dukkan ƙungiyoyin Chelsea da PSG sun yi tayin biyan euro miliyan 60, amma tare da sharuɗan biyan kuɗin daban-daban. Hakanan ana iya haɗawa da 'yan wasa a cikin yarjejeniyar siyan ɗan wasan, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya bayyana cewa ba za mu sanya hannu kan sabon ɗan wasan baya na hagu a wannan bazarar ba domin maye gurbin Jordi Alba, domin kuwa muna da 'yan wasa Balde da Marco Alonso. Xavi ya ƙara da cewa muna buƙatar maye gurbin ɗan wasa Sergio Busquets, kuma hakan zai dogara ne akan yanayin dokar fair play. Ina son samun ɗan wasa mai kaifin basira, mai iya buga ƙwallo a salo kala-kala, a salon wasa kala-kala, wanda zai dace da ƙungiyarmu da salon wasanmu, in ji Xavi Hernandez. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace na shirin ɗaukar ɗan wasa Jefferson Lerma kan yarjejeniyar kyauta daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. An bayyana cewa ɗan wasa Lama yana da tayin ƙungiyoyi da yawa saboda zai tafi a matsayin ɗan wasa na kyauta, amma Crystal Palace tana jagorantar tseren ɗaukarsa tare da tayin bayar da kwantiragi mafi girma, kamar yadda aka bayyana a makon da ya gabata, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma bayan an tabbatar da cewa ɗan wasan gaba Marco Asensio zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara. An bayyana cewa ɗan wasa Brahimi Diaz, wanda yake zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, shine ɗan wasan da zai maye gurbinsa a ƙungiyar ta Real Madrid, kamar yadda jaridar AS ta bayyana. Sai dai wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Brahimi Diaz baya son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, domin ko yana son ya ƙulle yarjejeniyar dindindin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan na ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Roberto Firmino, wanda kwantiraginsa zai ƙare a watan Yunin shekarar 2023 nan da muke ciki, kamar yadda jaridar BBC ta bayyana. Shi dai Roberto Firmino ana alakanta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai dai har kawo yanzu mahukuntan ƙungiyar ta Barcelona ba su yi masa tayin kwantiragi ba, ballantana ya tunanin ƙungiyar za ta zama makomarsa ta gaba. A nan kuma tsohon gwarzon ɗan wasan gaban ƙasar Brazil Rivaldo ya yi magana akan yiwuwar komawar Neymar zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Rivaldo ya bayyana cewa na goyi bayan wannan sauyin a wannan karan, amma a shekarar 2017 ban yi tunanin cewa zai yi wa Neymar kyau ya koma ƙasar Faransa ba. Duk da cewa na fahimci dalilinsa na son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa PSG. Amma a yanzu na gamsu cewa taka ledan Neymar a gasar Premier League tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zai zama kyakkyawan matakin aiki a gare shi. Tun da fari da an bayyana cewa Neymar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG bayan da magoya bayan ƙungiyar suka yi tattaki har zuwa ƙofar gidansa suna masa ihun cewa lallai lallai sai ya bar ƙungiyar a lokacin bazara. Haka zalika jita-jita da dama sun bayyana cewa Neymar da Manchester United suna tattaunawa domin ganin sun cimma matsayin ɗaukar sa. Sai dai rahotanni daga baya sun bayyana cewa Manchester United ta musanta wannan rahotannin da ke cewa tana tattaunawa da Neymar domin ɗaukar sa a lokacin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazaran nan. Sai dai har kawo yanzu an bayyana cewa komai ka iya faruwa idan dangin Glazer suka salwantar da ƙungiyar ko kuma suka siyar da ƙungiyar ga sabbin mamallaka. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi ƙoƙarin tattaunawa akan farashin euro miliyan 15 da aka amince akan biyan siyan ɗan wasa Carrasco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, kamar yadda jaridar RC1 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta 'yan ƙasa da shekaru 20, Pedrinho. An bayyana cewa Arsenal ta taya ɗan wasan akan euro miliyan 15 tare da ƙari, amma ƙungiyarsa ta Flamengo ta ƙi amincewa da wannan tayin.
Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana zawarcin ɗan wasan, kamar yadda rahotanni da dama suka bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ita ce kan gaba wajen neman siyan golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, David Raya, kamar yadda jaridar Give Me Sport ta bayyana. A nan kuma ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Erling Haaland ya yi magana akan nasarar lashe gwarzon ɗan wasan gasar Premier League da kuma gwarzon matashin ɗan wasan gasar na kakar wasa ta bana. Erling Haaland ya bayyana cewa, na yi farin ciki da zama na ɗan wasa na farko da ya lashe kyaututtukan guda biyu a kakar wasa guda ɗaya. Na gode wa dukkan waɗanda suka zaɓe ni wajen lashe wannan kyautar. Ta kasance kakar wasa na ta farko mai ban mamaki a gasar Premier League, in ji Haaland. Lashe kofin gasar Premier League a karan farko a matsayin ɗan wasan gasar Premier League, wannan abin farin ciki ne a gare ni. Ina godiya ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, musamman goyon bayan da suka dinga bani a filin wasa na Etihad. Waɗannan kyaututtukan ba za su yiwu ba ba tare da taimakon abokan wasa na masu ban mamaki ba, in ji Haaland, da kociyan ƙungiyar da kuma dukkan ma'aikatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da suka taimaka min wajen yin wasa a filin wasa. Yanzu muna da sauran wasan ƙarshe guda biyu na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma wasan ƙarshe na gasar cin kofin FA. Erling Haaland ya ƙara da cewa, ina fatan za mu kammala kakar wasa ta bana da ƙarfi wajen lashe sauran wasannin ƙarshe guda biyu da suka rage mana. Wani labari ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, Aurelien De Laurentiis, nan ba da jimawa ba zai ba da sabuwar yarjejeniya don shawo kan kocin ƙungiyar Luciano Spalletti ya ci gaba da zama a ƙungiyar, in ji Martino. Amma an bayyana cewa Spalletti ya riga ya yanke shawarar cewa zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kasuwar musayan 'yan wasa ta bazaran nan. A nan kuma an bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea mai jiran gado Mauricio Pochettino yana son ɗan wasan gaba Romelu Lukaku mai shekaru 30 ya dawo ƙungiyar ta Chelsea daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan inda yake zaman aro, a cewar rahoto daga jaridar La Gazzetta. Sai dai an bayyana cewa ɗan wasan gaban na ƙasar Belgium yana son ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ko ta halin ƙaƙa, kuma a shirye yake ya rage albashinsa domin ci gaba da zama a gasar Serie A. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.